Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum, littafin marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Samir ke ce mata, "Ki shiga mu tafi, lokaci yana ƙure mana." Ya faɗa wannan karan yana ɗan ɗaga murya da ƙarfi. Ta girgiza masa kai don ta fuskanci kamar bai fahimci na ɗazu ba. Amiru, wanda yake kallon duk abin da ke faruwa ta miro, yana kuma ƙoƙarin ɓoye dariyarsa kasancewarsa ma'abucin dariya ko da yaushe, ya leƙo da kansa ta windo sanda ya ga ta fara takawa da baya da baya alamun barin wajen. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Sai ka mata dabara, da alama bata san irin waɗannan motocin ba. Ɗauke kansa ya yi daga duban Amiru ya maida ga Kaltum da ta fara ja baya sosai da inda suke. Ya fara takawa a hankali zuwa wajenta yana mata bayani ta yadda yake saka ran za ta fahimce shi, sai dai ko kusa ko alama babu alamun haka. Bisa dukkan alamu ma takowarsa zuwa inda take ɗin ƙara tsorata ta yake, don sai ƙara hanzari kawai take wajen ja baya. Daga bisani ma da ta lura ya fi ta hanzari, sai ta juya da sauri za ta taka. Hakan ya sa ya rufa mata baya cikin zafin nama. Taku biyar kyawawa ya cafko ta, ya damƙi hannunta sosai ya fara tafiya. Sai ta turje tana zubar hawaye tare da roƙarsa ya barta ta koma wajen ummanta, kada ya cutar da ita. Sai ya waiwayo ya kalle ta. A yadda ta yin babu wani bayanai da za ta gane, ɓata masa lokaci kawai take. Ya kalli siraran hannunta, ko ba a gaya masa ba, ba za ta yi nauyi ba ko a sisin kwabo. Saboda haka ya ɗaga ta cak ita da ƙullin kayanta ya nufi bakin motar yana ɗauke kai gami da riƙe numfashinsa saboda fargabar kada ya shaƙi wani abu da zai sanya shi amai ko ya yamutsa masa 'ya'yan hanjinsa. Ihu ta saki sanda ya saka ta a moto. Ya tabbatar idan ya canza moto hauka kawai za ta musu. Da haka shi ma ya shiga bayan ya bada umarnin ƙara ƙarfin sanyin AC da ke aiki. Tsawa ya daka mata wadda ta sanya ta curewa waje ɗaya. Ya fidda dukka idanunsa waje yana ɗaura yatsansa saman lips ɗinta alamun ta masa shiru. Ta kasa koda ƙwaƙwaran motsi kuwa, sai kanta da ta cusa tsakanin cinyoyinta tana rawar ɗari na tsoro da ya cakudu da kuka da kuma sanyin da aka balbalawa motar. Tana jin a ranta tata ta ƙare, ita kuma ta wannan hanyar ce sanadin barinta duniya. Ashe babu nisan tazara tsakaninta da Bilalinta. Wayarsa ya fidda ya kira Amiru ya gaya masa su wuce gaba, a wannan motar zai tafi. Ya kashe wayar ya ajiye ya fidda iska daga bakinsa. "Ina son mu isa gida da wuri," ya ba wa direban umarni. "An gama yallaɓai," ya faɗa yana tayar da motar cikin sauri. Shiru ne ya ratsa cikin motar, babu abin da yake tashi sai shashshekar kukan ta can ƙasa. Tsawon wasu mintuna ya ja ƙaramin tsaki yana gyara zaman shi saboda yana jin kukan a matsayin wani abu da zai sake takura shi. Tafiyar awa guda da wasu mintuna motarsu ta yi fakin a parking lot na gidan. Ya sanya hannunsa zai buɗe ƙofar motar sai ya tuna da ita, ya waiwaya ya dube ta. Har yanzu tana zaune a cure waje guda, sai ka ɗauka cewa a saman wuta aka azata. "Fito," ya ambata sanda ya buɗe mata murfin motar. Ta ɗaga kai da sauri, idanunta suna kan ginin da idan a mafarki ne banda a zahiri take sai ta ce gidanta ne na aljanna, aljannar da ake bata labari. To amma wannan kuwa babu ko tantama duniya ce cikin gidan masu yankan kan mutane. Sai ta fashe da kuka, ta san cewa kwananta ya riga ya ƙare. "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka yanke min kai, wallahi ba laifina ba ne," ta faɗa jikinta yana rawa. Idanunsa ya limshe ganin tana neman bashi wani ciwon kai. Wannan wani irin zallar ƙauyanci ne. Sai ya buɗe idonsa bayan ya saki dogon tsaki. "Kinga, ki fito na ce miki, baki ga mutane ba ga sunan suna wucewa, ta yaya za a yi yankan kai kamar haka?" Sam ta ƙi yarda da zancensa har sai da Amiru ya ƙarasu wajen. Cikin hikima da hilata irin tasa ya fiddo ta, tana ƙanƙame da kayanta ta bi bayan Samir, yayin da Amiru ya wuce sashensa kai tsaye. Duk tafiyar sekon ɗaya ko biyu sai ya waiwayo ya jiraye ta. Da ƙyar take daga ƙafafunta tana sauke su, kai ka ce tana tafiya ne saman ƙaya. Ƙafafunta babu takalmi, duk wani motsi tsoronta yake nuna muraran. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hangi zallar isa, izza, mulki da kuma iko tattare da ita. Dukkansu sun bayyana kansu ta yanayin shigarta, uwa uba kuma yanayin fuskarta da ke a haɗe. A zahiri jarida take karantawa, yayin da kuma a baɗini ta yi nisa cikin duniyar tunani da kuma lissafe-lissafen da ba ta so su kauce wa ka'idarta ko su suɓuce mata.
Ta yi wannan zaman ne mintuna kaɗan bayan sun gama waya da mahaifiyar Jauhar, Hajiya Na'ima. Gefenta Najuwa ce da ta nutsu cikin lintsuma-lintsuman kujerun falo, hannunta da ke ɗauke da wayarta tana latsawa, ba kamar sauran lokutan da zaka same ta ɗauke da tarin takardu ba, waɗanda take jin su ne tamkar makofin rayuwarta. A nutse ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ta shigo, hannunta ɗauke da babban tire da aka cika shi da kayan shaye-shaye da ciye-ciye na kwalam da makulashe. Ta ƙaraso cike da wani irin nau'in ladabi gaban Najuwa, ta ja mata ƙaramin teburi gabanta, ta ɗora farantin a kai, ta buɗe duka ƙananun farantan da ke kai, sannan ta tsiyaya mata lemuka har kala biyu, kowanne kofi daban. "An gama, ranki ya daɗe," ta faɗa tana ja baya gami da rankwafawa. Duk wannan hidimar da take yi, Najuwan bata ɗaga kai ko so ɗaya ta dube ta ba sai da ta yi magana. Teburin gabanta ta kalla kafin ta ɗaga idanunta ta watsa wa matar wani banzan kallo, sai ta miƙe ta zauna sosai tana jifanta da kallon ƙasƙanci. "Wai wace irin ƙidahuma ce ke Zuwaira da ba kya gane komai a kanki? Tunda muke da ke a gidan nan, kin taɓa ganin an kawo min wannan lemun?" Idanunta ta rintse wadda aka kira da Zuwaira ɗin, tana jin ciwon cin mutuncin da cin fuskar da Jawahir ɗin ke mata, duk da cewa ba wannan ne karan farko ba. Cin fuskar da suke mata kusan asali ya samu, banda akwai dalilin da ke ci gaba da zaunar da ita a gidan, ba shakka da tuni ta aje musu aikinsu ta huta. Ta ɗan dubi sashen da Hajiya Jidda take, tana da yaƙinin cewa daman ba za ta magantu ba, ko da Najuwan ta yi abin da ya fi hakan rashin kyautawa da nuni. Dannewa gami da daurewa zuciyarta ta yi. "Ki yi haƙuri, waccan da kike sha ɗin babu shi a firij ɗin gaba ɗaya, har sto na duba ko da saura, amma kuma babu." "Momi, ya aka lemuna ya ƙare kuma ba a kawo wani ba?" ta faɗa ranta a ɓace, fuska a narke. Rufe jaridar Hajiya Jidda ta yi, sai idanunta suka shiga cikin na Zuwaira. Take ranta ya ɓaci, ta murtuke fuska kafin ta janye idanun nata zuwa kan ɗiyar tata. A duniya duk sanda za ta kallo Zuwaira sai ta ji wani abu game da ita wanda har yanzu ta kasa tantance asalin meye shi, duk kuwa da cewa ta san bata da sauran wani abu da zai zama tarnaki da kuma al'amuranta. Tarnaƙin ma ta jima da zame masa shi ma tarnaƙi. "Tsarin yayanku ne, ya ce akwai lemuka da yawa a sto, ana kawo su suna lalacewa, so daga yanzu sai sun kai rabi ko fiye da haka sannan za a kawo wasu," ta ƙara shi maganar tana ɗaukar wayarta da ke ajiye gefe gefe, kuma tana jin wani abu yana motsa mata dangane da sabuwar dokar. Cikin yanayi na masifa da bala'i ta zauna sosai saman kujera tana sauke kafarta wadda a da take ɗaya saman ɗaya. "Wai wannan wani irin abu ne momi? Ni da gidan ubana, amma sai an min gate kan abubuwan da suka shafe ni, sai ka ce wata agola ko karere. Idan ba ni da gado a gidan, a fito a gaya min mana, fine," ta faɗi tana huci. Daga Zuwaira da ke duke gefe ɗaya kanta ƙasa har momi da ke danne-danne a waya, babu wanda ya ɗaga kai ya dube ta, sai da ta kai aya sannan momin ta jefe ta da wani irin kallo da yasa ba shiri ta maida wukanta da ta waso, ta maida kallanta ga Zuwaira. "Kwashe tarkacen ki malama ki mayar, ba za a ci ba." Sumsum ta miƙe tana ɗebe kayan cikin ƙunar rai da baƙin cikin yadda yarinyar da ta haifa take mata wannan cin kashin. Sai da Zuwaira ta nutsu zuwa cikin kicin sannan momin ta ajiye wayar hannunta ta kuma gyara zamanta. "Duk yadda kike so al'amuran ki su kyau, idan kika yi wasa ba za su yi ba. Ko da yaushe ina ƙoƙarin." Bata kai ƙarshen zancenta ba sallamar saraki ta cika fala. Limshe idanunta ta yi saboda faduwar gaban da ta same ta yadda bata san ta mecece ba. Cikin sakanni da basu wuce 3 ba ta saita fuskarta, sannan ta juyar da fuskar tata zuwa direction ɗin da yake, ta miƙe tsaye cak don nuna murna da girmamawa. "Oyoyo son, welcome," ta faɗa tana gyara tsayuwarta sosai wadda za ta nuna maka irin alfaharin da take da shi. Murmushi ya aika mata da shi kamar kowane lokaci, sai ta ɗora da cewa, "Hala ba za ta kaso yi mana ko? Allah ya sa an gama dukkan ayyukan da ƙudurin da ka je aikatarwa ɗin." Maganar ta ta sauka tare da saukar idanunta saman fuskar Kaltume, wadda dukkan wata juriya tata ta ƙare saboda tsintar kanta da ta yi a makeken falo na alfarma, wanda ita a nata hasashen ya fi kama da irin kwatancen da malamansu na makarantar asuba suke musu na yanayin yadda aljanna take. "Komai ya zo min ne a ƙwararren lokaci, ina ta ƙoƙarin shaida miki Tahowa ta kuma ya gagara saboda yawan ayyuka. Ya kai ƙarshen maganar yana yi wa kansa mazauni saman kujerar da ke daura da ƙofar shiga falon, ya kuma ɗora idanunsa akan Kaltume da ke shawara tsakanin shigowa ko fita. "Ƙaraso ciki," ya bata umarni kai tsaye yana kausasa muryarsa. Haɗa idanun da suka yi bayan umarnin da ya bata shi ya hana ta komawa a guje kamar yadda ta yi niyya. Ta ƙaraso daura da shi kaɗan, ta zame a hankali, ta zauna saman lallausan kafet ɗin da ke gaban kujerun, tana jin kamar za ta nutse saboda tsananin laushi. Sai a sannan idanun Jawahir ya kai ga Kaltum, ta zube mata idanu sosai tana yamutsa fuska. Ita kuma wannan daga ina? Daga ina yayansu ya ɗebo ta? Ta yi wa kanta tambayar, sai da babu ikon tambayarsa saboda ta san shi sarai ba sanin shanu ba. A nutsi Momi ta koma ta zauna, sai dai har yanzu hankalinta yana kan Kaltume duk da cewa idanunta ba a kanta yake ba. Najuwa ce ta gaishe shi bisa dole kamar yadda take ji a kullum har cikin zuciyarta. Ya amsa ba tare da ya ba wa yanayinta muhimmanci ba, ya mai da hankalinsa ga Momi, ya gaida ta. Ta amsa tana ba da umarnin a kawo masa abin tabawa cike da nuna tsantsar kulawa kamar yadda ta saba nuna masa a koda yaushe. Ya tsaida hakan ta hanyar cewa sai zuwa anjima. "Wannan fason?" ta tambaya tana nuna Kaltum da baki. Hakan ya baiwa Najuwa damar juyawa zuwa sashen da Kaltum ke zaune a rakuɓe kamar zaka ce ƙyat ta zura da gudu. "Mai aiki na ƙaro muku," ya faɗa kansa tsaye yana relaxing saman kujera da yake zaune, yana jin yadda gaba ɗaya ya gaji. "Mai aiki yaya?" Jawahir ta faɗa cikin wani salo mai kama da gatse. "Jawahir," Momi ta kira sunanta da ƙarfi. "Na'am," ta amsa tana duban Momi da idanu ta gaya mata kada ta sake magana, sai ta ja bakinta ta tsuke. Haushi da takaici na cika ta. Ta yaya zai ɗauko kucaka ya kawo musu gida da sunan mai aiki? Gidan ma irin nasu, gidan Professor Rashid guda wanda mutane da yawa ke kwaɗayin yin aiki ƙarƙashin su. Ko da an tashi ɗaukar mai aiki, momin nasu sai ta zaɓa, ta kuma jarraba mutum ta aminta da shi take ɗauka. Ma'aikatan da ba ita ta ɗauke su ba cikin gidan ba ta jin ba su wuce uku ba, shine kawai zai wani kwaso musu kalar ƙyanƙyami saboda yana takama da ikon da yake da shi a gidan. Kwafa ta ja can ƙasar ranta tana jin sauran kiris ta rushe komai ta maye gurbinsa. Wannan shine babban buri da muradinta wanda da shi take kwana take tashi. Da murmushi saman fuskar Momi tana ƙoƙarin daidaita komai ta dubi Samir ɗin. "Banda abin ka son, ai ka san tsarin ɗaukan ma'aikatan gidan nan. Ko baya ga haka ma Professor ka san baya bar ya ɗauki ƙananan yara kamar haka. Bana son wannan ya jawo wani sabuwar matsala tsakanin kufa." Numfashi ya fidda. "Babu komai Momi, a bata wajen zama, zan yi magana da Daɗin." "Shikenan," ta faɗa tana muskuta hannayenta, tana jin wani abu na tasowa cikin zuciyarta amma ta yi gefe da shi ta dubi Jawahir. "Ku je da ita ki bata ɗaki. Kamar Zuwaira ke kai su boys quarters ɗin," Jawahir ta faɗa, sai Momi ta tsuke fuska sosai. "Ba cikinsu za ta zauna ba, a bata ɗaki nata daban." Idanu Jawahir ɗin ta fiddo kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa. Mamakin abin da Momi ke nufi ya kama ta. Kamar wata 'yar gida za a bata ɗaki guda? Miƙewa ta yi da hanzari, ranta ɓaci ta soma yin gaba. "Tashi ki bita, me sunanki ne?" A hankali Samir ya buɗe baki zai amsa Momin. Sassanya ƙaramar muryarta ta maye gurbin tasa. "Kaltume," ta faɗa da ƙaramin sauti mara amo. "Tashi ki je ta baki masauki." Kamar wadda ciwon paralyze ya kama wa ƙafafu ta dinga ji sana ta miƙe. Tsoro, baƙunta, rauni da kuma firgici suka mata ƙawanya gaba ɗaya. Tana riƙe da ƙullin kayan ta ci gaba da bin gurbin da Jawahir ke bi har suka isa wani keɓantaccen korido mai ɗauke da ɗakuna manya guda huɗu. Makullin jiki ta murza ya buɗe ta soma shiga. Ta yi tsaye sanda Kaltum ke takowa sannu a hankali kamar wanda ke shiga wuta. "Dalla malama ki shigo, nan ba bukka ba ce ko rumbu," ta faɗa cikin tsawa, tsawar da ta razana Kaltum ɗin saboda haɗuwa da ta yi da tsoro da kuma ganin yanayin ɗakin da wata taɓa katarin ganinsa ba. Hakan ya sanya ƙullin hannunta faɗuwa saman ƙafafunta. Jawahir ta bi su da kallo tana taɓe baki. "Ga ɗaki nan, amma ki sani ba ƙyale ki za a yi ba, duk abin da kika ɓarnatar sai kin biya, don haka ki bi a hankali," ta ƙarasa maganar tana galla mata harara, sannan ta kewaye ta tafi ce ta bi ta da kallo har zuwa sannan ta ja mata ƙofar. Zafafan hawaye suka sauko mata. Wannan rayuwar kuma ita ce yanzu za ta fuskanta. Su waye waɗannan da za ta rayu cikinsu? Me za ta tarar? Shi kansa wanda aka kira da sunan mijinta waye shi? Ba ta da tabbas a kansa, ba ta Tartibin wata amsa guda ɗaya gamsasshiya game da shi. Ta juya ta kalli gabas da yamma, kudu da arewa na ɗakin. Ta yaya ma za ta iya rabuwa da wannan wajen mai kama da gidan aljanu? Ko ina glass da wani abu mai santsi da kyalli, shi ba da ɗan siminti ba, hakanan ba ledar tsakar ɗaki ba. Sai ta zame ta ja da baya a hankali ta zauna a ƙasa da bas da bata san na meye ba. Kuka na balle mata. A zafafa Jawahir ta koma falon, ta tadda Saraki ya fice sai Momi. Momi, ta yaya? Bata kai ga ƙarasawa ba Momin ta ɗaga mata hannu. Babu abin da kika sani ko kuma kika iya sai shirme. Waɗansu lokutan ina raina hankali da wayanki. Daga wannan bata sake cewa da ita komai ba. Ta ci gaba da kankara farcenta da ta taras tana yi, sai ta juya ta kwashe wayarta da headphone ɗinta ta yi ɗakin ta fu. Momi ta bi ta da kallo, daga bisani ta ɗauke kanta tana girgiza kai. Nan da wasu mintuna ta san za ta dawo da kanta, da haka ta ci gaba da gyaran farcenta. Sai da ya gama sharce kansa sannan ya laluba undies ya feshe su da turare ya fara sakawa. Sai da ya gama sawa ya dubi Samir. Za mu leƙa wajen Hajiya Ƙarama, amma sai zuwa anjima. Zan leƙa kamfani yanzu kafin lokacin tashi yayi, akwai abubuwan da zan dudduba. Ba damuwa, ina so na leƙa mutuniyar, ya faɗa yana ɗan kishin gida. Sai ka nemi kuma abokin rakiya, ba dai Muhammad Samir ba, ya amsa masa yana ƙoƙarin buɗe katafaren ma'adanar kayan shi. Ƙaramin murmushi kawai Samir yayi, ƙaramin murmushi kawai Amir ya saki. Ya san halin kayan shi dama, abu ɗaya da bai yarda da shi ba bai yi, kuma shi ma ba wanda zai nemi ya masa. Kowa ya iya allansa ya wanke. Rakiyar zance ko gulma. Cikin kayansa ya dudduba ya fitar da wani lallausar yadi bota ya sanya a nan ya bar Amiru ya yi ɗaiɗai. Shi ala dole ya gaji, ba yadda Samir ɗin bai yi ya tashi su fita tare ba yaƙi.
To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.